Allah shine mabuwayi, shine wanda ya gawurta, ya kasaita a cikin izzarsa, izza ta kowane ɓangare, izza a cikin halittarsa. Duk abin da Allah ya halitta, ba abin da zaka gani ka iya cewa akwai gyara. Allah ya ɗaukaka, duk abin da ya yi zaka ga shine perfect. Sannan kuma izza akan duk abin da ya ba wanda zai iya masa gyara, kuma izza akan duk abin da ya sa a gaba sai ya cimma, wallahu ghalibun ala amrihi. Sannan izza akan ba wanda ya isa ya takale shi, shi kuma zai iya takalar kowa, kuma zai ga bayan kowa, shi kuma ba wanda ya ga farkonsa balle ya ga bayansa. Wannan shine al-aziz, Allah shine mabuwayi. Al-hakim, Allah mai hikima. Bi izni rabbi ila siratul aziz al-hamid. Allah shine al-hamid. Wannan fa'il ne bi ma'ana maf'ul, wato al-mahmud. Allah shine abun godewa. Allah shine wanda ake gode masa, ana gode masa a sama, ana gode masa a ƙasa. Wa huwa Allahu wa huwa alladhi fis sama'i ilah wa fil ardi ilah. Allah shine a sama, uban abun bauta ne a sama, hamidun a can, a ƙasa ma abun bauta hamidun a nan. Allah Maɗaukakin sarki shine abun godiya a wurin dukkan halittun Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Dukkan halittun Allah suna godiya ga Allah, ko godiya da harshen su ko kuma godiya da ɗabi'arsu. In ma mutum bai ce ya gode ba, a cikin ɗabi'arsa dai ya ci arzikin Allah, ya gode. In ma bai gode ba, bakinsa ya gode masa, ya ji daɗin. Haka babu wanda baya cin gajiyar abin da za a gode wa Allah akai, ko da bai faɗi godiyar ba, gaɓoɓinsa suna yin godiyar a madadinsa, saboda gaɓarsa ta samu jini yana ratsawa a jiki. Allah shine alhamid, abin godiya akan wannan. Gaɓoɓinsa ya tashi ya samu akwai skeleton ɗin ƙashi da yake riƙe da shi, ta yadda ba zai tashi ya iya faɗuwa ya zama lugub ba ƙashi ba. Wannan dole ƙasusuwansu suna godewa a madadinsa. Ya tashi ya samu an ɗora masa kai, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, duk an sa masa wannan, su suna godiya a madadinsa in shi bai gode ba. An ba shi hannaye wanda da shi yake kama abu, an ba shi kafafu da shi yake tafiya, an ba shi zuciya da ita yake tunani, an ba shi ƙwaƙwalwa da ita yake tunani, da ita yake tara bayanai. Duk wannan su suna godiya a madadinsa idan ma shi bai gode ba. Allah shine Al-Azizul Hamid. Allah Maɗaukakin sarki shine mabuwayi kuma abun godewa. Allah Maɗaukakin sarki shine ya cancanta a gode masa a cikin dukkan al'amura. A cikin wannan aya ko waɗannan ayoyi akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce fa'idar darajar Alƙur'ani. Jama'a, mu riƙe Alƙur'anin nan, ba mu da abin da ya fi shi. Kuma Allah ya mana baiwa da yawa, amma bai mana baiwa kamar Alƙur'ani ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi. Matsayin wannan Alƙur'ani a wurin mu fa shine Allah ya tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ya zo ya koya mana shi. Babu wani abin da Allah ya mana sama da ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu Alƙur'ani. To wannan Alƙur'anin da Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika, don Allah kar ka bari a matsayinka na musulmi a ce a cinye kai baka samu naka rabon na Alƙur'ani ba. Kowa daga cikin mu ya nemi albarkar Alƙur'ani ta hanyar ya koyi karatunsa, ya yi ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa daidai gwargwado, ya yi ƙoƙarin jin wa'azi da shiryarwa akan me Alƙur'ani yake faɗa, ya yi ƙoƙarin aiki da shi, ya kuma yi ƙoƙarin sauke haƙƙin Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da haƙƙi a kanmu, wannan kitab ɗin guda uku. Haƙƙi na farko shine a karanta ayoyinsa. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab. Allah ce ka karanta wannan littafin da aka saukar maka. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu, wanda muka ba su littafi suna karanta shi. In baka karanta shi to kamar ba kai aka bawa ba, aka bawa ba. Haƙƙinsa na biyu shine at-tadabburu fi ayati, ka karanta ka yi ƙoƙarin gane me yake cewa, ya ƙara maka imani. Kana dogon nazari da dogon tuntuntuni akan me yake ƙunshi a cikinsa. Wannan shine ma'anar afala yatadabbaruna alquran, shine ma'anar liyadabbaru ayatihi, shine ma'anar waliyatadhakkara ulul albab. Sannan abu na ƙarshe shine liyu'mala bi ahkami, ayi aiki da hukunce hukuncensa. Abinda muka ji a ciki na umarnin Allah akan a aikata, mu aikata. Abinda muka ji a ciki na hane-hanen Allah, mu guje musu. Wannan shine ka ba da haƙƙin Alƙur'ani guda uku. Daga Daga cikin aiki da shi shine mu yi aiki da shi cikin ibada. Daga cikin aiki da shi shine mu yi aiki da shi cikin mu'amala a tsakankaninmu, tsakaninmu da iyalanmu, tsakankaninmu da maƙotanmu, tsakaninmu da shugabanni da mabiya, a harkokin siyasa, a harkokin mulki, a harkoki na shari'a, a harkoki na dokoki. Mu yi aiki da shi a matsayin shine jagoranmu. Allah Maɗaukakin sarki da wannan ne zai samu cika haƙƙin kitabun anzalnahu ilai. Sannan kuma daga cikin fa'idojin wannan aya tana nuna mana cewa manufar Alƙur'ani ita ce ta fitar da mu daga duhu zuwa haske. Kuma haƙiƙa daga zuwan Alƙur'ani zuwa yanzu duniya ta haskaka. Kafin zuwan Alƙur'ani duk duniyar nan cikin duhu take. Yadda za ka gane alamar haka shine ka yi la'akari da rayuwar waɗanda ba su da Alƙur'ani, ka ga bankaura irin rayuwarsu, ka ga yadda rayuwarsu gaba ɗaya babu tsari saboda Ƙur'ani baya ciki. Ƙur'ani baya ce musu su yi su yi, baya ce musu su bari su bari. Sai ka ga rayuwarsu abin tausayi, har kuna sa musu wani irin sunaye. Riƙonka da Alƙur'ani ya sa kai ba za a sa maka wannan suna ba. Ka riƙe Alƙur'ani shikenan, daga yanzu sunanka ba arne ba. Duk wanda ba Alƙur'ani ya riƙe ba kuma sai ka ga sunansa arne. Wannan abun kaɗai ya ishe ka ɗaukaka. Duk wanda ba Alƙur'ani ya riƙe ba a wurin musulmi yana gani a cikin duhu yake, ko shi ya gane a duhu yake ko bai gane ba dai ohonsa, amma dai a duhu yake. Alƙur'ani ne kaɗai yake fitar da mutane daga duhu zuwa haske. Don haka kar ka bari wannan Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi domin a cire ka daga duhu, kuma a ce har yanzu kana cikin duhu. Babban duhun da ya kamata ya zama a ce mutum yana ciki shine a ce mutum yana da Alƙur'ani kuma yana cikin duhun shirka. Ga Alƙur'ani, duk babban karantarwar Alƙur'ani shine a yi tauhidi, a kaɗaita Allah. Amma a ce mutum ya iya karanta Ƙur'ani, wani ma ya haddace Alƙur'ani, wani ma mai tafsirin Alƙur'ani ne, amma yana shirka, ko yana koyar da mutane shirka, ko yana cikin waɗanda ana magana akan shirka da tauhidi baya tsoronsa sai ya ɓaci. Kuma a cikin Ƙur'ani ya ji wa idza dhukira Allahu wahda, irin mutanen da in an ce Allah shi kaɗai a yi tauhidi, ish ma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai garan su yana ɓaci in an ce za a yi tauhidi. Wani ana zuwa amce wani tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, sai garan sa ya fara ɓaci, bai so a yi magana akan wannan. Ya fi so a yi magana akan falaloli, a yi magana akan karamomi, a yi magana akan darajoji, a tafa ɗan falala a ce za a je aljanna. Ta yaya za a je aljanna ba a yi tauhidi ba? Don haka litukhrijan nasa min adh-dhulumat, dhulumatu shirk, dhulumatul kufr, ila nuril iman wa nuri tauhid. Don haka kowa ya nemi shiga cikin haske. In baka cikin haske, ka dawo cikin haske. Manufar Alqur'ani kenan.